Dr. Nafisa Nasir Idris ta jaddada ƙudurin da take da shi na marawa duk wani yunƙuri da zai sanya gwamnatin jihar Kebbi ta samu nasara, musamman a ɓangaren kiwon lafiya. Wannan kuwa domin tabbatar da samun lafiyar al'umma a dukkanin sassan jihar baki ɗaya. Hajiya Nafisa Nasir Idris ta bayar da tabbacin ne lokacin da wani ayari daga ma'aikatar lafiya ta jihar Kebbi ƙarƙashin jagorancin kwamishinan kiwon lafiya a jihar, Honorable Yanusa Musa Ismail, da suka kai mata gaisuwar barka da sallah.
Dukkan abin da ya kamata wanda zai zama ci gaba ga wannan jiha tamu, mu dage mu ci gaba da yi ne domin mu ga cewa al'ummar jihar Kebbi sun samu nasara, domin lafiya ita ce rayuwa.
Ta ƙara da cewa akwai buƙatar yin aiki tare domin cimma burin da aka sanya a gaba.
Mu yi ƙoƙari mu haɗa kanmu, duk wani abu da ya taso ka a tsaya wani nuki-nuki, a hito direct. Kwamishina kamar shi ne babba gare mu, sai a faɗa mishi ya zo ya isko ne ya faɗa min ko ya samu mai girma gwamna ya faɗa mishi, mu kuma insha Allahu sai inda ƙarfin mu ya ƙare.
A tun farko a kalamansa, kwamishinan kiwon lafiya na jihar Kebbi, Honorable Yanusa Musa Ismail, ya jinjina wa gwamna Dr. Nasiru Idris bisa namijin ƙoƙarinsa wajen inganta da kuma kyautata sha'anin kiwon lafiya a jihar Kebbi baki ɗaya.
Zuwa ga shi mai girma gwamna irin taimako da gudunmuwan da yake ba mu a ma'aikatar lafiya. Mun kuma ji daɗi ƙwarai, muna neman ƙari gudunmuwa da goyon bayan da yake ba mu na ma'aikatar lafiya saboda mu ci gaba.
Haka ma ya gode wa Dr. Nafisa Nasiru Idris bisa haɓasar da take yi wajen marawa ƙoƙarin da gwamna Dr. Nasiru Idris ke yi wajen inganta lafiyar al'umma, musamman ma mata da ƙananan yara.
Excellency, muke ƙara miki godiya da kuma fatan alheri da zama lafiya a jihar Kebbi da kuma kwanciyar hankali.
Da yake nasa jawabi, babban sakatare a ma'aikatar, Dr. Nuhu Koko, ya zayyano nasarori da dama da ma'aikatar ta kiwon lafiya ta samu tun lokacin da Dr. Nasiru Idris ya karɓi ragamar jagorancin jihar. Ya bayyana cewa hakan bai samu ba sai da cikakken goyon baya da suka sama daga gwamna Dr. Nasiru Idris.
Yanzu haka ta Argungu an ƙare, kuma kowa ya san cewa His Excellency da kansa ya je ya ƙaddamar da wannan aiki da aka yi. Bayan haka kuma ya ba da umarni a fara shirye-shirye na gudanar da irin wannan aiki ɗin a General Hospital ta Koko. Bayan haka kuma His Excellency ya ba ma'aikatar lafiya dama domin mu shiga sahun jihohin da suka ci moriyar wani tallafi da yake dai bashi ne na Bankin Duniya domin ƙara ƙarfafa kiwon lafiya a wannan jiha tamu. Kuma yanzu haka jihar Kebbi ta samu shiga cikin wannan tsari ɗin, inda za a samu wannan bashi ɗin wanda mai girma gwamna ya ba da dama mu shiga cikin wannan tsari ɗin, wanda za a amfani da shi a gyara asibitoci fiye da 100, ƙananan asibitoci fiye da 100, sannan da wasu kuma daga cikin manyan-manyan asibitoci waton general hospitals.
Haka ma ya yi amfani da wannan damar ya yaba wa Dr. Nafisa bisa ƙoƙarin da take yi wajen ganin an inganta sha'anin kiwon lafiya, musamman ma na mata a dukkanin yankuna da ke jihar Kebbi baki ɗaya. Muhammad Yazid Umar, Equity TV.